Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki.
Amin.
Alherin Ubangijinmu Yesu Almasihu da kaunan Allah da zumuntan Ruhu Mai Tsarki su tabbata a gare ku.
Tare da ruhunka.
‘Yan uwana kaunatattu, yau muna cikin Lahadi ta uku ta Faska, wato shashi na biyu. Mu yi addu'a. Ya Allah Ubanmu, muna murna a kan samun ceto da sabon rai ta wurin tashin Yesu daga matattu. Ka yadda mana mu dinga zuba ido ga ranar tashinmu kuma, yadda za mu yi farin ciki gaya matuka tare da Yesu a sama, inda yake raye yana mulki tare da kai da Ruhu Mai Tsarki, Allah har abada abadin.
Amin.
‘Yan uwana kaunatattu a cikin Kristi, sannunmu da wannan lokaci. A karatunmu na bishara a wannan Lahadi, an koya mana yadda mu ma za mu zama shaidun Yesu Almasihu game da tashinsa daga matattu. Yesu a cikin bisharanmu na yau ya bayyana wa kansa game da almajiransa, yana ƙarfafa su a cikin bangaskiyansu. Yesu Almasihu yana so kada tsoro ya ci gaba da kamawa almajiransa. Yana so su zama mutane masu bangaskiya, mutanen da za su yi ƙarfi a cikin bisharansa. Shi ya sa yau ma Yesu Almasihu ya bayyana game da su, yana ƙarfafa su, ya aike su su zama shaidu. Mu ma, ‘yan uwana a cikin Kristu, an kira mu mu zama shaidun bisharan Yesu Almasihu. Yesu ya tashi daga matattu. Bangaskiyanmu bai zama na banza ba. Bangaskiyanmu ya kawo mana abubuwa masu kyau. Mu ‘ya'yan ikkilisiya muna cikin murna saboda tashin Yesu daga matattu. Amma wane ne zai kai labarin nan na tashin Yesu daga matattu wa duniya gaba ɗaya? Mu ne masu bi za mu kawo wa duniya wannan bishara. Wanda bishara ne za mu kawo ma mutanen duniya? Za mu kawo ma mutanen duniya bisharan zaman salama. Za mu kawo ma mutanen duniya bisharan kaunan juna. Za mu kawo ma mutanen duniya bisharan gafartawa zunubai wanda shi Yesu Almasihu da kansa ya turo almajiransa su kawo ma duniya gaba ɗaya. ‘Yan uwana kaunatattu, bisharan tashin Yesu daga matattu bishara ne da ya kamata ya kawo ma kowa a wannan duniya farin ciki da murna. Amma shi Yesu da kansa ba zai yi aikin nan ba, mu ne ya kamata za mu yi aikin nan. Mun zama masu shelan bishara, bisharan tashin Yesu daga matattu. Za mu koya wa duniya cewa Yesu Almasihu ya tashi daga matattu kuma muna cikin murna. ‘Yan uwana, ya kamata mu zama mutane masu adalci. Ya kamata mu zama mutane masu alheri. Ya kamata mu zama mutane masu gafartawa juna. Kada mu riƙe abubuwa da za su kawo mana tashin jini. Ya kamata tashin Yesu daga matattu ya sa dukkanmu masu bi mu zama mutane masu faɗan gaskiya, mutane masu ƙauna. Kada mu damu da abubuwan da sukan kawo mana damuwa a wannan duniya, amma Mu sa idanunmu a kan abin da Yesu ya yi mana da ya sa mu duka muna farin ciki da murna. ‘Yan uwana, mu yi addu'a. Ya Ubangiji, kakan ci da jama'arka da burodi mai ba da rai na har abada. Ka yarda mana a ranar ƙarshe jikinmu su tashi cikin ɗaukaka zuwa rai mara matuƙa a wurinka. Albarkacin ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu.
Amin.
Ubangiji ya kasance tare da ku.
Tare da kai ma.
Allah mai iko duka, Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, ya sa maku albarka.
Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.